Iyaye su ne suka ɗauki lamba ta farko, kuma su ne mutanen da ya kamata a ce ka fifita ƙimar su fiye da ta kowa. A cikin wannan bidiyo na yau zan ba ku tarihin wani bawan Allah, ko kuma zan ba ku kissar wani bawan Allah wanda ya kasance ya kyautata wa mahaifinsa bayan ya rasu, kuma daga ƙarshe mahaifin ya yaba kuma ya yi matuƙar godiya da abin da wannan yaron yake masa. Mu faɗa a bidiyon. Wato abin da nake so ku gane anan shine iyaye su ne lamba ta farko, su ne mutane na farko da ya kamata a ce kun kyautata ma, kuma su ne mutane na farko da ya kamata a ce kun kimanta su, kun daraja su, kuma kun bi maganganun su, kun bi hanyoyin da suka dora ku akai. Na sani akwai matuƙar wahala sosai ka iya ƙurewa ko ka kai matuƙa wajen ingantawa da kyautatawa ɗan adam irinka, amma yana da kyau ya kasance cewa duk wani abu da za ka yi wa iyaye to ya kasance abin da zai saka su farin ciki ne. Komai rauninka, duk da kasancewar ɗan adam yana da rauni, amma duk rauninka to ka gwada iya gwargwadonka a ta ɓangaren iyayenka. Su ne suka fi kowa a wajenka, su ne suka fi daraja sama da kowa a wajenka. Abin da nake so ka gane anan shine iyaye na farko dai sun yi ƙoƙari, sun yi duk wata hoɓɓasa wurin inganta rayuwarka tun a lokacin da kake a cikin ciki. Su ne wajen awo, su ne wajen likitoci domin a duba lafiyar kai da kake cikin ciki. Shin yaya yanayin kake gudanar da rayuwarka? Kana yin ta cikin salama? Shin kana cikin ƙoshin lafiya? Kana cikin walwala? Bayan ka fito, sun ci gaba da ɗawainiyarka, kama daga abin da ya shafi yi maka suna, kula da rayuwarka, yin ɗawainiya da kai, ka yi komai a lokacin da kake cikin wannan yarantar ba tare da ka sani ba. Iyaye ne suke ɗaukar nauyinka, suke ɗaukar kulawarka akan wannan. Sun yi hoɓɓasa lokacin da ka fara wayo wurin ganin cewa sun inganta rayuwarka, sun sanya ka a neman ilimi na addini da kuma neman ilimi na zamani, sun kashe maƙudan kuɗaɗe wurin ganin cewa ka zama wani abu a cikin rayuwarka. Bayan ka girma, ya kamata yanzu a ce da kai ƙarfi, ka zama wani abu, ka zamo jin cewa yanzu kana iya gudanar da rayuwarka ko ba tare da kowa ba a duniya. To yanzu ne lokaci da ya kamata a ce kai kuma ka saka musu da gwargwaron abin da kake iya yi, domin ba za ka iya kai matuƙa ba kuma ba za ka iya ƙurewa ba. Na ce muku zan ba ku labarin wani bawan Allah, ko kuma zan ba ku ƙissar wani bawan Allah wanda ya kasance yayan mahaifinsa hidima bayan ya rasu. Abin da yake faruwa shine shi wannan bawan Allah mahaifinsa ya rasu kusan da shekaru masu tsawo. Ya kasance yana yin sadaka a kullum. Idan ya je aiki ya samu kuɗi, yakan ɗibi wasu daga cikin kuɗaɗen da ya samu sai ya sadaka da su. Bayan ya sadaka, sai ya ce wannan sadakar da ya yi, ya Allah, wannan sadakar da ya yi, ya sadaukar da ita ladarta zuwa ga mahaifinsa. Ya kasance yana wannan kusan tsawon lokaci, yana yin wannan sadakar, yana kuma sadaukar da ladar wannan sadaka zuwa ga mahaifinsa. An ɗauki lokaci yana wannan. Wata rana sai ya kasance bai samu kuɗin da zai yi wannan sadaka ba. Da ya kasance bai samu kuɗin da zai yi wannan sadaka ba, kawai sai ya je wurin da ake yanka kankana, ana ɗiba wannan ɓawar tata ana zubarwa a cikin shara. Sai ya amfani da fikirarsa, ya je ya ɗibi wannan ɓawar kankanar, ya je inda dabbobi suke, inda jakkai suke suna kiwo, sai ya je ya zuba wannan ɓawar ta kankana a wuraren da waɗannan dabbobin suke kiwo, wato su ne jakkai kenan. Sai bayan ya ba su wannan ɓawon kankana, sai yake cewa, ya Allah, wannan hidimar da na yi wa waɗannan dabbobin, ya Allah, na sadaukar da ladar da zan samu a zuwa ga mahaifina. To ana cikin haka, bayan gari ya waye, a jiya ya yi wannan kyautar, ya wannan sadaka, ya sadaukar da ladar wannan sadaka zuwa ga mahaifinsa. Bayan da gari ya waye, sai ga wani babban malamin garin ya aika a kira masa wannan matashin, domin a daren jiya ya mafarki da mahaifin wannan matashin. Ko da wannan matashin ya zo, sai wannan malamin yake ce masa, wai wace irin hidima ce kake wa mahaifinka? Domin a jiya na mafarki da shi, yake cewa ya ga saƙo, ya gode. Duk irin saƙonnin da kake tura masa yana ganin su kuma yana godiya, hatta ma abin da yake marmari to a jiya ka kawo masa. Sai wannan matashin ya ce, babu wani abu da nake, kawai ina yin sadaka ne, sa'annan in ce wannan sadaka din na sadaukar da ladarta zuwa ga mahaifina. To a jiya ya kasance ban samu kuɗin da zai yi masa wannan sadaka ba, sai na je na samu irin bawon kankana haka wanda ake karkarewa daga bayan kankana ana zubar da shi a shara. Na ɗibi wannan ɓawon kankanan, na je na samu inda jakai suke suna kiwo, na zuba musu, kuma na ce ladar wannan hidimar da na yi wa waɗannan dabbobi na sadaukar da ita zuwa ga mahaifina. Sai wannan malami ya ce, "Eh, ƙwarai, lalle sadakar da kake yi babu shakka, kuma wannan ladar da kake sadaukarwa zuwa ga mahaifinka babu shakka tana isa a gare shi. Sa'an nan abin da ya ce ya yi marmari a jiya, to shine wannan ɓawon kankanar da ka je ka ɗiba ka kai wa dabbobi, ka kuma sadaukar da ladar wannan hidimar da kai wa dabbobi zuwa gare shi. Lalle shine ya ga sabon abu ya sake sauyawa zuwa gare shi, kuma yake cewa na faɗa maka cewa yana godiya irin hidimar da kake masa." Kun ga kenan, idan har zai kasance wannan matashin zai iya wa mahaifin shi da ya rasu hidima bayan ya rasu, bai manta da shi ba, yana masa hidima a kowane lokaci, yana ƙoƙarin duk abin da ya samu ya ɗiba daga cikin abin da ya samu ya sadaukar zuwa ga mahaifinsa, ina ga kai da kake raye, kai da kake da ƙarfi a yanzu, kai da kake da hidimomi da dama da zaka iya musu? Akwai kama daga ka ɗebo musu ruwa su yi amfani da su, akwai kama daga ka yi musu hidima ta cikin gyara musu ɗakunan su, akwai kama daga ka yi musu hidima ta wanke musu tufafinsu da goge musu domin su sa su ji daɗi cewa a matsayin ka na ɗansu kai ne kai musu wannan hidima. Iyaye babu shakka suna da kima. Babu wani abu a duniya da zamu iya musu domin mu ga cewa mun saka musu ko kuma mun biya irin hidimar da suka yi muna a lokacin da muke cikin ciki da kuma bayan fitowar mu a duniya. Babu wata hidima a duniya da zamu yi musu domin mu ga cewa mun saka musu, sai dai zamu gwada yin iya gwargwado, zamu gwada yin iya abin da Allah ya kaddare mu da iya yi domin mu ga cewa mun inganta rayuwarsu kuma mun taimake su. Domin a yanzu ƙarfin mu ya kawo, muna jin cewa mun kai, mu maza ne, ko kuma muna jin cewa mun kai duk abin da za a iya yi a duniya muna iya shi saboda muna da ƙarfi. To wannan ƙarfin kamata mu raba shi biyu, mu sadaukar da rabin shi zuwa ga iyayenmu.